Sakamakon dai rashin jituwa da ƙasashen yammacin Afirka da kuma ƙungiyar ta AES da suka yi a tsakaninsu, wanda hakan dai har ya janyo batun ƙara maida wa Nijar da Mali da kuma Burkina Faso takunkumai, kuma kazalika dai ana yunƙurin ninka takunkumai da kakkaɓa wa ƙasar. Masu sauraro, don Allah za mu so da ku gyara zama domin jin irin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin, da irin abubuwan da ke faruwa tsakanin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS, wanda dai Bola Ahmed Tinubu ya sake zama sabon shugaban nata, da kuma sabon ƙungiyar nan ta AES wanda Assimi Goita shugaban ƙasar na Mali ya zama shugaban nata, wanda kuma suka bayyana aniyarsu akan cewa babu gudu babu ja da baya, sun riga da sun fice kwata-kwata daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, kuma har abadan abadina ba za su taɓa dawowa ba. Shi sa muke so da ku gyara zama tsaf domin jin irin wasu kalamai da ambasada Abubakar Cika ya yi akan cewa a maida takunkumai da aka kaɓa wa Nijar da kuma Mali da Burkina Faso, domin hakan shine zai sa su ɗanɗana kuɗar su tare kuma da samun nasara ga ƙungiyar ECOWAS ɗin. Shi sa dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama domin sauraron irin cikakkun rahotannin da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Sannan kuma sauraro, don Allah bayan kun saurari rahotannin kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, sai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin.
Farko, Ambasada Abubakar Cika, me ka fahimta da wannan gargaɗi?
To, shi ciyaman na ECOWAS Commission, Ambassador Toure, yin wannan kalami gare shi kuskure ne.
Saboda me?
Saboda tun tashin farko ECOWAS ta samu waɗannan ƙasashe takunkumi. Takunkumin ga ya yi tasiri ƙwarai da gaske, wanda ya zan shugabanni haddinan Najeriya, 'yan siyasa da malaman addini sun ka zo sun ka ɗora kuka, sun ka ɗora kawo dalili. Da an ci gaba da wannan takunkumi, tasirin da zai yi, da yanzu kowane shugaba cikin waɗannan shugabanni guda uku, da kowane yanzu ya tsere ya bar ƙasa ce ba ban kwana. Amma sai ya zan an ka ɗora bin su ana lallashin su, to ga inda abin ya haifa. Har yanzu suna ganin sun yi ƙarfi, kamar bin su ake yi ana lallashin su saboda su dawo. To don haka wannan kalami da ya yi ya kuskure. Mafita kawai a sake komawa ruwa. ECOWAS dai su 15 ne.
Kamar me kake nufi da koma ruwa?
Wannan takunkumin a mai shi ba a yi kure ba, a yi latti ba, a mai da wannan takunkumi. Babu ƙasa guda cikin waɗannan ƙasashe uku waɗanda ya zan sun kai ƙarfin kwamishin ɗin ECOWAS. Don haka koma a mai sama takunkumi. Don ina ganin Alhaji Bashir ba san abin da takunkumi yake kawo ma ƙasa ba. Ni ka ga na zama ambassador Iran shekara 5. Iran babu ƙasa cikin Afirka wadda kai ta arziki da girma, amma na san haifar da takunkumin da an ka sa mata ya kawo mata. Ayyan shekaran jiya an kai zaɓe ran Juma'a. Ai kaga illar takunkumi da wahalar da mutanen ƙasar suke ciki, shi yasa da sun ka zo sun ka ƙi zaɓen Jalil, wanda ya zan headliner ne, beji a sha, amma an haka moderate saboda wahalar da ƙasa ga take ciki. Ni in na faɗa ma ainihin experience ɗin da na samu zama na ambassador Iran game da wannan sanction, duk ƙasar duniya na te daidai da kuɗin da ya zama muka tafi da aikin mu yau da kullum, sai mun je Ingila ko mun je wata ƙasa mun an so shi. In mun ka zo kahin mu kawo ƙasar, wahalar da muke sha. To don haka a ci gaba a koma ma wannan abin, a mai da takunkumin nan wanda an sa. Sannan kada kowane ɗan arewar Najeriya, kowane ɗan arewar Najeriya, kowane malami, kowane sarki, kowane ɗan siyasa ya ɗora zuwa yana kawo wai cewa wai a wai a ɗaɗɗaka musu wai laihin su na. Sannan kuma ina son ka gane, yanzu ga sunan kusan shekara ɗaya, wani ta'addancin da aka yi Nijar misali, bututu sau nawa ana ƙone shi na mai ɗinsu. Sannan na biyu, can wajen jiha Agadez, gwamnan da jami'an manyan sojojin su an sace su. Sannan shi kai ne wannan shugaban ƙasar nasu Tchiani, Daidai da motsin kusu yau tsoro ne balle ya ma ƙasar. Ko da mafarki ya taɓa cewa shigo Najeriya. To don haka a koma a sake imposing din sanction din, ba a ce wata barazana ba wadda ya zan wai su waɗannan ƙasashe guda uku za ta yi ma wai ƙasa kusan 15.
Ambasada, baka gani a ƙarshe talakawan waɗannan ƙasashe su za su fi jin raɗaɗi, su shugabannin sojin ba ruwansu?
Ai shi kowane shugaba duniya, billahi lasi, in ya waiwaya ya hadde ga wanga lokaci wanda ake ciki. Yanzu misali, ai shi kamar irin shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali sun san akwai 'yan tawaye waɗanda ya zan in bancin Amerika da ƙasar Faransa, da yanzu ƙasar Mali da Nijar ta zan tarihi, don akwai wata ƙasa wadda annan suna magana Azawad. Sannan kuma duk wani shugaban ƙasa wanda ya ga mutane ne suna cikin wahala, ko yana sauko ba dan da za a ga abin da ya faru Kenya nan, wahala ta mutanen ƙasar sun ka tashi tsaye, dole gwamnati ta take ta sa ya koma ba abin. To duk waɗanga mutane, kada ka yi tunanin wai ga wanga lokaci wai shugaba don yana wai soja ya zo ya sa kan mutane ne cikin wai ko a ake ciki wai su rabu da shi. Wallahi ko yana so ko ya so, yana barin gida ne ba ban kwana.
Kana ganin irin wannan mataki zai yi tasiri?
ECOWAS ta koma ma ainihin wannan sanction ta sa. Sannan kuma abin da ke son ka gane, yanzu wajen dala miliyan 400 China ta zo ta yi invest a ƙasar Nijar, ta jawo bututun mai tun daga Agad.
Masu sauraro, kun dai ji irin yadda aka tattauna da Ambasada Abubakar Cika, wanda dai tsohon jakadan ƙasar ta Najeriya ne a can ƙasar ta Iran. Kuma kazalika kun dai ji irin kalamai da ya furta akan cewa maidawa Nijar da Mali da Burkina Faso takunkumai, hakan dai shine dai zai sanadiyar ƙara dawowansu cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS. Amma masu sauraro, ko shin ko a naku ra'ayoyin ko kuma a naku abubuwan da kuka fuskanta, shin kuna ganin irin wannan kalaman da Ambasada Abubakar Cika yake yi, kuna ganin hakan ya dace domin ganin an ƙara maidawa Nijar da Mali da Burkina Faso takunkumi ya ƙara jefa dubbannin al'umma cikin mawuyacin hali kawai saboda cikan burin wata ƙungiya? Shin kuna ganin hakan ya dace? Kuma dai za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashenmu na comment. Dai kuma ƙungiyar ta AES dai ta bayyana kan cewa ba takunkumai ba ko menene ma dai ƙasar ta jamhu ko menene ma dai ƙasashen yammacin Afirka za ta kakkaba musu, babu gudu babu ja da baya, kuma kazalika ba za su taɓa dawowa cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ba, domin dai sun fuskanci ƙungiyar gaba ɗaya ta karkata akalanta ne zuwa tana biye wa ƙasar ta Faransa, yayin da har shugaban ƙasar na Mali da kuma na Burkina Faso suka zargi duk mambobin cikin ƙungiyar akan cewa dukansu dai kusan karan farautar ƙasar Faransa ce. Wanda dai ƙungiyar AES din tana dai zargin ƙungiyar ECOWAS din ne akan cewa tabbas ta sauka da kan maradin da aka sanya ta, hakan ne dai yasa suka nuna sha'awar ficewarsu. AES din ta bayyana kan cewa da a ce ƙungiyar ta ECOWAS ta zauna akan dalilan da yasa aka kafa ta, kuma kazalika tana nuna jin kai ga al'ummar yankin yammacin Afirka, to me zai sa su fice daga cikin ƙungiyar bayan su ma sun ƙwace iko ne da kuma kawo ƙarshen mulkin demokaradiyya a ƙasashensu saboda irin yadda ake cin zarafin al'ummar yankinsu, wanda hakan ne dai ya sa gwara suka ƙwace iko domin ganin al'ummar yankin Nijar da na Mali da na Burkina Faso su ji daɗi. Don haka matuƙar idan ƙungiyar ta ECOWAS ta kafu ne akan ganin jin kai da kuma tausayawa al'ummar yankin ƙasashen yammacin Afirka, to me za su fice daga cikin wannan ƙungiyar? Amma sun fuskanci cewa kawai kamar ECOWAS ba muradin al'umma ba ne a gabanta, kawai muradin nata ne da kuma yadda ta yi sakaci har wasu ƙasashe suke iya juya ƙungiyar tare kuma da sanya musu abubuwan da suke so domin su aiwatar. Shi sa da AES din suka ce yanzu sun kafa ƙungiyar tasu, ƙungiya ce wadda take magana da yawun 'yan Afirka, babu wani shugaba daga ƙasashen ƙetare da ya isa ya zo ya ce zai ba ƙungiyar ta AES umarni. Dole duk abin da suke niyan aiwatarwa wanda da suke tunanin shine zai kawo ci gaba da kuma masala game da kwanciyar hankali ga al'ummar Nijar da na Mali da Burkina Faso, suka ce su ne abin da za su ƙudiri niyyar aiwatarwa, ba wai su dinga biye wa turawan ƙasashe ba waɗanda ba a cikin ƙasar suke zama ba, suna can suna kwance a gida, amma kuma suna da yunƙurin ganin a haddasa wata gagarumar fitina kawai saboda su samu abubuwan da suke so su samu, musamman ma dai a kan ƙasar ta Nijar, inda wasu ƙasashe da dama suka sanya wa Nijar ido saboda tarin albarkatu da Allah ya hore wa ƙasar.
Amma kazalika wasu Turawan dai suna tsoron kada 'yan Nijar da kuma gwamnatin Nijar su gano irin tarin albarkatun da Allah ya zuba a ƙasar, domin matuƙar idan suka gano kuma kazalika suka fara cin moriyar abin, to fa tabbas duk wata ƙasa da take yunƙurin cutar da ƙasar ba za ta taɓa iyawa ba, saboda ƙasar idan ta tsaya da ƙafafunta. Hakan ne dai yasa har yanzu dai wasu ƙasashe da dama suke bin duk wata ƙulla-ƙulla da kuma duk wasu hanyoyin da suke tunanin ya dace su bi domin ganin hakan Nijar da na Mali da na Burkina Faso, wato a taƙaice dai su ga burin ƙungiyar ta AES bai cika ba. To fa muna so al'umma su sani cewa ta Allah ba ta mutum ba, da abin da Allah ya ƙaddaro shi zai faru. Kawai da al'umma za su gane da kuma Turawa za su gane, a ci gaba da haƙuri, iya abin da suka ɗiba ya wadatar, su bar al'umma su ma sarara su mori albarkatun da Allah ya hore musu. Idan ba za su iya taimaka musu ba, to tunda sun riga da sun saci na sacewa, sun more na morewa, kamata su koma gefe su je su ci abin da suka tara, su bar 'yan ƙasa su ma su ci abin da Allah ya hore musu. Amma gaba ɗaya kwata-kwata an sanyo ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso a gaba, sai ka ce iya su ne kacal ƙasashe a yammacin Afirka. Kwata-kwata an sako su a gaba, kowa da irin munanan fata da yake yi. Kuma idan aka yi duba sai ku gani wa'annan abubuwan da mutane suke faɗa kan Nijar da Mali da Burkina Faso suna faɗa ne ba fa don cin, ba wai don kawo ci gaban al'umma ba, kawai suna faɗa ne saboda kawo ci gaban kansu da kuma na iyalansu. Tir.